Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama ya a gefen Juwairiya yana mata wani siritaccen kallo tare da kashe mata ido ɗaya. Ya kai hannu ya ɗauki drinks ɗin da take sha ya zuƙa ya riƙe a hannunsa. Yana kallon ta da fuskar ta yi masa laifi. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, tana wasa da yatsunta. Husna, yau za ki fara alƙalanci a kaina da ƙawarki. Amma kar ki saka son kai a ciki, don a nan zan yi miki jarrabawa in gani ko za ki iya adalci. Ya faɗa kamar zai yi kuka, wanda ya saka Husna dariya da jin kunyarsa matuƙa. Ina shigar da ƙara a kan ƙawarki na sace mini zuciya da ta yi kuma take wahalar da ita. Ya mai shari'a, gaskiya ina son a ƙwato mini haƙƙina, a biya ni diyya na wahalar da zuciyata da take yi bayan an yi mata shari'a a kan dole ta so ni. Saboda na cancanci haka, kuma zan yi wa rayuwarta ado da farin ciki da son da babu wanda ya taɓa yi mata. Dariya suka yi dukansu saboda yadda yake magana sai ya ƙara ba su dariya. Juwairiya ta saka gyalen doguwar rigarta ta rufe fuskarta saboda ya ba ta kunya matuƙa. Dariya ya a lokacin da Husna ta ce, "To ai sa ba ƙara kake kawowa ba, kamar umarni kake yi ko roƙon bara kake isarwa. Bari na baka guri. In ƙara kake shigarwa, na bar ta ta yi alƙalancin saboda zai fi. Duba ga ta fi ni ƙwarewa a kan hakan." Idanunsa ya dawo da su a kanta da take jin kamar ta shige cikin ƙasa. Ganin ɗalibai suna ganinsa, amma shi abin bai dame shi ba, duk da irin yadda ake girmama shi, amma ya tsaya yana zance a gaban ɗalibansa. Kamar ya gane me take tunani, sai ya kwantar da kanshi a jikin kujerar da yake zaune tare da maraice fuska yana mata wani irin kallo. Kin ga laifina? Ni kaina na so a ce na ɗauke idanuna, ko ba komai sai na tsira da girma da ƙimar da ake bani. Amma ke ɗin mai zafi ce, ba kowane namiji zai iya ɗauke idanunsa a kanki ba. Zaro wata ‘yar ƙaramar fulawa ya a aljihunsa ya ce, "Juwaira, will you marry me?" Ba tare da ta sani ba sai ta ji hawaye ya wanke mata fuska, wanda ta kasa gane na murnar samun miji kamar AM ne ko akasin haka ne. Ganin ta ƙi karɓa tana hawaye ya ce, "Da gaske ina son ki sosai, in har za ki amince, da zarar kin kammala karatunki sai mu koma Najeriya a yi bikinmu. Saboda zuwa lokacin na kammala koyarwa a ƙasar, kin ga a yi aurenmu a ƙasarmu. In kuma ba ki amince ba, a yau zan iya sakawa a yi bikinmu. Zan kuma zamo uba na ƙwarai ga Binaifa." Kukan da ya ƙara har zuwa wannan lokacin ta rasa kukan farin ciki take yi ko na murna. Tana matuƙar girmama lamarinsa saboda yadda yake kula da ita da ‘yarta. Take jin girman lamari a game da shi, sannan ya isa ta kowane fanni mace ta fita ta so shi. Amma tana jin babu daɗi. Sai dai ta san ba son AM ba ne a cikin zuciyarta, saboda a yanzu ba shi a gabanta. Ta goge wannan babin, wataƙila kuma tana kuka ne saboda za ta ƙara karɓar wani namijin a matsayin miji. Ta yi tarayya da shi irin na ma'aurata bayan ta yi burin namiji ɗaya tal ya mallaki zuciyarta har ma da gangar jikinta. Husna, zo ki gani. Na bayyana mata soyayyata a gaban kowa amma ta ƙi amsar tayina. Na rantse gobe a cikin aji zan baki. Sai na ga za ki karɓa ko a'a. Tun da ki da sauri ta fuske tare da miƙewa ta bar gurin da sauri, daidai lokacin da Husna ta ƙaraso tana dariya jin abin da ya faɗa. Malam Didi ya shafa kansa yana dariya sosai bayan ya miƙe tsaye, zuciyarsa cike da murnar samun mace kamar ta mai kunya da kamun kai. Tun daga wannan ranar kowa ya san halin da suke ciki, lamarin ya rikiɗe ya koma tsantsar so, ko kallon ƙwayar idanunsu kai za ka gane hakan. Malam ya mutu a kanta, duk ya ƙosa ta kammala karatu su dawo gida. Don ta nuna ta fi son ta kammala, in suka koma gida sai a yi auren, saboda ba ta son ta haɗa karatu da aure. A yadda ta gane Malam Didi ɗan soyayya ne, shi yasa take son sai ta nutsu a yi auren ta yadda za su nuna ma junansu so kamar su cinye kansu. Saboda a hankali yake koya mata son shi ta manta wani AM. Ga shi irin mazan nan ne masu shagwaɓa da hakan ya siye zuciyarta har ba ta iya ɓoye sonsa a cikin ranta.
A lokacin da Binefa ta shekara 2 aka yaye ta, mama ta so a dawo da ita, sai dai Malam Didi ya tada hankalinsa akan a bar masa ita saboda ya saba da shagwaɓarta. Ga azabar surutun tsiya, don wata rana in ta zaro magana sai su tsaya kawai suna kallon ta. Saboda yarinyar ta iya surutu da zaro zance, ga ta ba ta da haƙuri ko kaɗan. Komai kai mata sai ta yi ƙorafi, kai ko kallon ta ka cika yi sai ta yi magana ko ta harare ka. Juwairiya tana matuƙar mamakin wayon yarinyar, ga kyau na ɗaukar hankali, sannan 'yar lukuta da ita saboda kayan daɗin da Malam Didi yake bata. Bayan shekara 6, Najeriya. Hassan da Hussein suke a tsakiyar wani makeken falo suna faɗa sosai saboda kullum cikin faɗa suke yi, kuma yawanci faɗan nasu a kan ball suke yi. Sun cakume suna faɗa sosai tamkar za su ji ma kansu ciwo. Hussein da yake ƙarami amma ya fi ɗan uwansa zafin zuciya, ya yi jifa da ƙwallon da suke faɗa a kan shi, duk da cewar shi ne bai da gaskiya. Ƙwallon ya daki kan AM da yake saukowa da sauri daga sama saboda kiran da yake ya addabe shi, sai ka ce za su bar duniya, nan kuwa London za su tafi. AM ya tsaya to tsabar takaici ya cika mishi rai saboda ƙwallon yana da ƙarfi, ya ji zafin bige san da suka yi. Da sauri yake saukowa, a ransa ya ƙudurta sai ya hukunta Hussein da yake haike wa ɗan uwansa, ya cika zafin zuciya. Zainab da take saukowa daga nata sashen cikin shiga ta alfarma da rigar likitoci a jikinta. Tana riƙe da system a hannunta, da sauri ta ƙarasa saukowa daidai lokacin da suka ganta. Sai suka ruga da gudu suka faɗa jikinta. Saboda wayewar safiyar kenan duka suka tashi da faɗa. Rungume su tare da matsawa da yaran a bayanta, tana haɗa hannunta alamun ba shi haƙuri ganin yadda ya fusata. Wani irin so suke mata saboda Zainab bata iya tsawatar musu ba. Dan AM yana ɗan rage so ya tsawatar musu. To da haka za su taso babu kwaɓa bare kuma gyara. Hararar ta yi sosai ya jawo Hussein da yake bayan ta har ya fara kuka yana kiran "Mommy, zo nan, sam ba ku da haƙuri. Mahaifiyarku ba haka take ba. Mace ce mai sanyi da kau da kai ga haƙuri, amma ku ba ku yi gadon haƙurinta ba. Sai kuka gado rashin haƙuri a can saboda tsabar rigima." Zainab ta yi ɗan jim kafin ta ba shi amsa, in har ba ta rage kishinta ba, ta ƙara haƙurinta da tuni ta rabu da AM saboda kashi da tusa idan yaran suka yi zai ce ba halin Juwairiya ba ne. Harara ta mayar masa ta gyara rigarta tana riƙe da hannun Hussein ta ce, "Na ji, ko ma me za ka ce ka ce, amma shi kansa mahaifinsu ba shi da haƙuri ko kaɗan. Abu kaɗan yake kai duka, in ba su gado uwarsu ba, wataƙila shi suka gado." Kallon ta yi da takaici saboda duk lokacin da ya so ya mai da zaman aurensu kamar da ya tuna abin da ya faru sai ya ji baya son kallon ko fuskarta. Ƙaramin tsaki ya durƙusa ya kissing ɗin yaran ba tare da ya kalle ta ba zai fice. AM, iya tsawon shekarun da muka ɗauka a haka ya ci a ce ka manta komai. Don Allah mu koma rayuwarmu kamar da. Ka sani Juwairiya ta yi maka nisa, na tabbata in ta yi aure ta manta da kai. Na tuba, don Allah ka yafe mini ko don su Hussein. Zuciyata ba ta kafiran farko ba ne da za ki ta haɗa ni da Allah na kasa yafe miki, amma ki sani za mu zauna a matsayin ma'aurata na har abada. Amma ba waɗanda suka gina so a cikin rayuwarsu ba saboda kin watsa wannan damar. Na ji kuma na amince tunda har kana zama da ni a matsayin matarka, amma don Allah tafiya fa za ku yi. Sai dai na ji matar AK tana faɗa mani ke tsaya. Ba ni da wannan lokacin. Har yau ina gaya miki zan yi farin ciki in har ba ta dawo cikin rayuwata ba. Zainab ta share hawaye ta ce, ba na tunanin za ka ƙara ganinta saboda a shekarun da muka ɗauka da za ta dawo ai da ta dawo. To tun da kin san haka kuma na gaya miki ba zan canza ba, sai ki daina wahalar da bakinki ki ci gaba da zama da ni a haka. Ya katse ta da cewa haka tare da ɗaga ma yaransa hannu ya fita. Ganin kukan da take yi yaran hankalinsu ya tashi suka fara rarrashin ta. Hussein ya ce, "Mommy, na gaya miki ki daina kuka don Allah. In ba haka ba zan yi kuka." Sai yaran suka fara hawaye, rungume su tana rarrashin su ta ce, "Zan ci gaba da kuka in har Daddy zai ci gaba da tuna ta a cikin rayuwarsa. Mommy wace ce?"
Hassan ya ce da har ya fara kuka yana matsar hawaye saboda suna matuƙar son ta. Mahaifiyarku da ta yi mini shamaki da mijina. Wannan dalilin nake burin ta mutu ba ta numfashi a duniyar nan. Ta ce a ranta, amma a fili sai ta ce wata ce wacce ta raba ni da mahaifinku. Yana so na sosai amma sai da ta raba mu. Wannan karon Hussein ya ɗauki bindigar wayarsa ya ce, Mommy, sai na harbe ta in na ganta sannan in kawo gawarta gurin Daddy. Shiru ta tana kallon yaron ganin da gaske yake yi har cikin zuciyarsa. Sai jikinta ya yi sanyi sosai kamar ƙanƙara. Ta ji wani irin ba daɗi a ranta ganin yadda yaran suka nuna tsana ƙiri-ƙiri a fuskarsu. Bari Daddy ya dawo, kuka za mu yi masa har sai ya je ya harbe ta. Rungume su ta saka kuka sosai, karon farko ta fara nadama sosai ganin ta dasa tsana a tsakaninsu. Tana ganin kamar ba ta yi mata adalci ba, sai dai tana ganin kamar hakan shi ne daidai a rayuwarta. Duk da rabuwar ba ta kawo mata komai ba sai rashin walwala da ƙunci a zuciyarta, tunda ta kasa gane kansa. Malaysia. Barista Juwairiya Ahmad sanye take da kayan lauyoyi tana wani irin fitar da tsadadden murmushi a fuskarta. Jin kanta take a wani irin rayuwa mai cike da jin daɗi tare da samun ɗimbin nasarori da dama. Wani irin farin ciki ta yi, hawayen farin ciki yake sauka a kan fuskarta, wacce ta ƙara haske da cika sai zallar wayewa da gayu da fuskarta ta yi. Malam Didi ta kalla da ya kafe ta da ido yana jin wani irin farin ciki sosai ganin yadda ta gama karatu da ɗimbin nasara. Murmushi ta sakar masa tana jin kamar ta ruga ta faɗa ƙirjinsa ta yi kukan farin ciki, amma kasancewar igiyar aure ba ta ba su damar hakan ba. Kace mata ido ya yi tare da jinjina mata da babban yatsansa na dama. Sai ta saki kuka sosai ta faɗa jikin mama da take jin wani irin farin ciki ganin yadda ta koma da yadda ake karrama ta. A haka dai taron ya watse bayan ɗaliban sun sha kukan farin ciki. Malam Didi yana can yana ɗaukar hoto shi da 'yarsa da ke ta masa surutu da Turanci mai daɗi. Su mama sai da suka yi sati 2 sannan suka dawo, ita kuma sai ta ƙara wata 2 saboda ta tattaro komai nata ta dawo. Tun kafin ta dawo aka gama maganar aurensu da Malam Didi, wanda aka tsaida lokaci tana dawowa da wata 2 za a yi bikin. Saboda bikin suka tsaya, daga nan za su haɗa kayan lefe har da na ɗaki. Bayan sun gama siyayyar suka wuce Umara, har da Husna za su yi Umara. Daga nan sai su wuce Najeriya bayan kayansu ya riga su isa. Ka san Allah, dole ka zo mu je Umara ni da kai, haba AM. Tun da muke tare da kai ban taɓa yi maka tayi ko da sau ɗaya a irin abubuwan da kake mana ba. Sai dai yanzu na biya mana Umara ka ce ba za ka ba. AM yake magana cike da ɓacin rai yana kallon sa saboda nuna rashin amincewarsa. Shafa sumar kanshi yana kallon AK da ya kici-kici da rai yana kallon sa, sai kuma ya haɗe hannunsa ya ce, kaf dangina babu wanda baka biya musu maka ba. Dan Allah ba za mu daɗe ba. Ina son mu yi addu'a a kan yadda ka koma AM. Ka canza, ba ka hira ba ka dariya, sannan duk rigimar da muke yi da tsiwa ka canza. Ni kuma ba na jin daɗin haka, ina son ka dawo AM ɗin da na sani, wanda ko kiransa a waya ne sai mun yi tsiya kuma kaifi ɗaya. Ya ce yana kallonsa da tausayi, sai kuma ya ci gaba da cewa in dai ba kana son ka nuna mana har yanzu kana da wannan halin naka cewa ban kai matsayin da zan iya kai ka umara ba, duba ga ni talaka ne a ƙarƙashin ka. Haba AK. So kake ka ƙara haukata ni bayan yanzu na gane darajar mutum tana ga halin shi? Saboda zamana da Juwairiya na gane kuɗi ba komai ba ne face wasu ado na duniya wanda ba za su iya siyan maka wasu abubuwan ba. Saboda da a ce kuɗi na magani da na ba da dukkan dukiyar da na mallaka an dawo mini da matata mafi soyuwa a gare ni. Idanunsa suka kawo ruwa sai ya yi dabarar gogewa don kar ya gani, tunda ya masa alƙawarin ba zai ƙara magana a kanta ba don Zainab ta kai ƙararsa tana kuka sosai. Amma ya san ya yi rashin matar ƙwarai, duk wanda ya same ta ya yi sa'a a rayuwarsa. Don shi kansa ya cire ran ganinta, sai dai zafin da yake ji a kan yaudararsa da take ta yi tana faɗin tana son shi dama duk ƙarya ne, tun da gashi daga rabuwarsu ta fita daga rayuwar shi. Duk da ta san akwai zuri'a a tsakaninsu. Na amince, amma sati ɗaya zan yi don ina son zan kai su Hussein England. AK ya ji daɗi sai ya rungume shi cikin murna.
Bayan wasu kwanaki suka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. AM ya dage sosai yana addu'a kan Allah ya saka mishi dangana ya manta da ita kamar yadda ita ta manta da shi. Sai dai duk lokacin da ya yi addu'ar sai ya ji kamar ana ƙara hura mishi wutar santa a cikin zuciyarsa. Bayan sun gama ibadunsu ana saura kwana 2 su dawo suka shiga kasuwa suka jibgo tsaraba na yaransu kamar ba su san zafin kuɗi ba. Ba kamar AM da yake kwasar kaya kamar zai buɗe kanti. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.